الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yarda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata mai albarka na Ramadan ya karɓi ayyukan mu kyawawa, inda muka kasa ko muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na biyu a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1439. Muna cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu tashi daidai kan aya ta 118 insha Allah ta'ala. Gabanin kusa ga karatu akwai ɗan tambayoyin ku, babu laifi mu leka abin da ya sauwaka insha Allah ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, tambaya na ita ce, malam, ina shayarwa, to ya zama mace kenan, to ta ce na warware kaina ko tunda maganar shayarwa ne na san ba namu ba ne. Ina shayarwa kuma idan na yi azumin yaron baya samun isasshen ruwan mama, sannan ni kuma nakan galabaita har ya kai ga na karya azumin. To malam, yanzu yaya zan yi? To matsala ta mai shayarwa ko mai juna biyu ta ajiye azumi, wannan asali magana mafi inganci kusan malamai sun yi ijma'i a kanta cewa in dai akwai cutarwa musamman ga yaron da ke ciki ko ake shayar da shi, wannan babu saɓani akan ajiyewa. A matsala ta biyu shine idan kuma za ta yi azumin ba zai cutar da ita ba, ko ba zai cutar da yaronta ba, ko ba zai kawo matsalar nono ba, a nan a cikin kauli rajihi ta yi azumin shi ya fi dacewa. Amma in dai zai iya kai ga rayuwar yaro ta shiga wani halin kakani kayi, ko ya sa wata cuta saboda yunwa, ko kuma ya cutar da wanda ke ciki, a kauli rajihi na ahalin ilmi a wannan hali ajiye azumin shi ya fi. Dogaro da Suratul Baqara aya ta 184 da Allah ke cewa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Tafsirin Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar radiyallahu anhuma, kamar yadda Sheikh Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid hafizahum Allah ta'ala suka kawo cikin sifar saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ajiyewa shine abun da ya dace da hali irin nata, ta hakura da yin azumi. Haka Ibn Usaymin rahimahullah ya maimaita fatawan cikin fatawar siyam nasa a shafi na 162. Lajnatul Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 10, shafi 226, sun ba da fatawa dogaro da hadisin Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, riwaya ta Anas bin Malik radiyallahu anhu, da cewa manzon Allah ya ba da sauƙi ga mai shayarwa ko mai juna biyu suna iya ajiye azumin su. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Inda malamai suka kuma ƙara wa juna ilimi suke da maganganu guda biyu shine cewa shin idan ta ajiye ramawa za ta yi ko ciyarwa ne? Wannan matsala khilafiyya ce. Da dama suna da fahimtar cewa za ta ciyar ne, amma da wanda suka ce ta ciyar da wanda suka ce ta rama, babu nassi kai tsaye ƙarara da ya magana akan matsala ne. Don haka ya ta'allaka istinbatin hukunci ne daga cikin nassosi. Amma waɗanda suke cewa za ta ciyar ne, su hujjarsu ta fi ƙarfi, tare da cewa wajen adadi kuma su ne kaɗan. Saboda dalili shine a cikin masu cewa za ta ciyar ne ba sai ta rama azumin ba, akwai fahimtar sahabbai kamar Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. To wannan magana ta su, tunda an samu kaulin sahabbai inda ba a samu nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, to maganar sahabi hujja ce mai ƙarfi. Takan zama hujja ko an samu tafiyayyen.
Halitta, matuƙar ba su ci karo da juna ba. Amma in dai ba a samu ƙaunin fiyayyen halitta ba sallam, to babu kokonto da ijtihadin mu a yau, to ayi aiki da maganar sahabi ta fi inganci. So kula ga wannan, sahabbai guda biyu nan, tafsirin da suka yi wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, Bakara aya 184, sun ce shine alhamil wal murdi, idan sun ji tsoro akan ɗan da ke cikin su za su ciyar. So da wannan sai zama a wajen ƙarfin hujja, a hujjan wannan tafi ƙarfi ko da adadin su bayi da yawa. Amma waɗanda suka ce a'a, za ta rama ne, maybe ka gansu da yawa, amma zai wahala ka samu ƙauli na sahabi da ake kafa hujja da shi kamar Abdullahi ibn Abbas, malamin tafsirin Qur'ani, masanin Qur'ani, kuma habarul umma, kuma ya istidlali da nassin Qur'ani, ya ce ga ma'anan ayar. Iya da wahala ka samu wanda zai kawo wannan da wancan kauli din. To kula ga wannan kauli rajihi, tana iya ciyarwa. Wallahu ta'ala alam bisawab. Na biyu, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi da dukkan musulmi baki ɗaya. Malam, menene halaccin sana'ar mai sai da shayi da safe a watan Ramadana? Allah ya kara wa malam lafiya." Shayin yana sayarwa a nursery school ne ko primary school na yara? Saboda kowane abu yana da ihtimali. Idan primary school ne na yara 'yan ƙanana, 'yan shekara 5, 6, 7, 8, daman azumi ba wajibi ba ne a kansu. Idan yana musu ci, yana sayar musu, abin da ya daidai ne, taimako ne. Idan kuma wata makaranta ne ko wani asibiti ne na tsofi wanda daman babu azumi a kansu, sai je yana ba su wannan, to zai mutum insha Allah kuma jihadi yayi. Idan kuma marasa lafiya ne da aka sauwaƙe azumi a kansu, duka daidai ne. Amma ya samu gardawa ba sa azumi, ɗan shekara 20, 30, 40, 50, 60, ya riƙa musu shayi yana sayar musu, a magana mafi inganci na ahalin ilmi wannan haramun ne a musulunci. Dogaro da Suratul Ma'ida aya ta 2 da Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Me iya yiwa ne wani ya ce to ai mai sayen bai da Allah ɗaya ba. To magana shine, shin wanda bai da Allah ɗaya ba, da wanda ya da Allah ɗaya, da wanda ya da Allah uku, da mai huɗu, da mai biyar, da wanda ba ya ce shi Allah ne, akwai wanda ba a farlanta masa sallah ba? Akwai wanda azumi a kansa ba wajibi ba ne? Akwai wanda zakka a kansa ba wajibi ba ne? Sai suka ce ai umarnin Allah subhanahu wataala ba ga musulmai kadai ba ne, hatta ibadat suna kan musulmi, haka suke kan wanda ma bai yarda da Allah ba. Min babin misal, Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Ai bai ce ya ayyuhal muslimuna ko mu'minuna ba, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ashe da mutane yake magana. Kuma mu duba magana, sallah ya ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Kaga sun shiga wuta saboda me? Saboda ba sa yin sallah. Kuma Allah ya ce ya ibadi fattaqun. Ai kaga duka ibadi da ya kira ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Haka umurni na Allah da ya ce ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi, yadda yake kan Muhammadu da Isa da Ibrahim, haka yake kan Peter, babu bambanci. Allah ta'ala hukuncin ɗaya ne, sai dai wani ya yi biyayya, wani bai yi biyayya ba. Kuma in mutum ya ce zai azumi, sai ka ce a'a, ka shigo ta window. In za ka yi azumin, shigowa ta ƙofa shine sai ka yi da Allah ɗaya, wa atul buyuta min abwabiha. Don ka shigo kai da Allah ne, sai ka yi ibada, sai a karɓe ta. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, malamai suka ce baya halatta a sayarwa wanda daman shi ma an umarce shi da yin azumin, saboda taurin kai ya ƙi wa Allah ta'ala biyayya ya kuma yi wannan ibada da. A cikin Nihayatul Muhtaj, juz'i na 3, shafi na 471, an kawo maganganun malamai cewa wannan baya halatta. Haka Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala cikin Liqa'un Shahari, juz'i na 8, shafi na 4, yayi bayani akan sai da wannan baya halatta. Haka akwai fatawa cikin Lajnatul Da'ima. Matukar wanda za a sayar wa baligi ne, ko da bai da Allah ne ba, bai halatta a dafa abinci a sayar masa a taimake shi cikin saba wa Allah ba. Ana taimako ne cikin biyayya ga Allah, ba cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum akramakallah, Allah ya karɓi ibadun malam, ya ji kan iyayensa, amin ya rabbal alamin, amin ya hayyu ya qayyum. Malami ne na yi bacci kusa da magariba, kuma ban farka ba sai asuba ta yi, kuma ban yi buɗe baki ba ko sahur, don haka sai na sha azumi saboda wahala. Shin na yi laifi kuwa? Amma wani irin bacci ne wannan? Babu buɗe baki, babu sallar magariba, babu ta isha, babu ta asuba, babu sallar tarawihi, bari a cikin ɗan daren a samu a ɗanyi ko wani kiyamun laili ko karatun Qur'ani. Lallai baccin ka na a gaishe shi sosai.
Da zan maka shine, da ka farka ka ji tsananin yunwa ne sai ka karya azumi? Idan akwai tsananin yunwa dalili sai ka karya azumin, a wannan malamai suka ce abin da kai halal ne. Ibnu Qudama rahmatullahi alayhi ya ba da fatawa akan wannan, ya ce wa sahih idza khafa ala nafsihi min shiddati al-atash aw al-ju' aw nahwi dhalik falahu al-fitr. Idan mutum ya ji tsoron tsananin kishirwa ko yunwa a kansa, yana ga za su halakar da shi, sai karya azumin, a nan bai yi laifi ba, abin da ya daidai ne. Haka Ibnu Usaymin rahmatullahi ta'ala a cikin ta'aliqat nasa na akan Alkafi ya ƙara maimaita wannan fatawa, ya ce idza khafa al-atash, ya ce laysa bi mujarrad al-atash lakin shadidul atash, ya zama akwai tsananin kishirwa, ba wai kawai dan kishirwa kaɗan ba. A wannan hali sai ga al-atash alladhi yukhafu minhu al-halak aw ad-darar, ya ce a kishirwar da ake tsoron za ta iya halakar da mutum, a wannan hali sai bar azumin nasa, ba laifi ba. Hatta Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin Al-Majmu' nasa juz'i na 6 yake cewa abin da ke kansa falahul fitr, a nan kawai sai ya ciyar, falahu lazimahul fitr. A nan wurin idan kishirwan ta ci gaba da shi, kamar wanda yake da darura na ba zai iya ba, sai ya ciyar. Amma ga wanda zai iya yi, abin da ya fi dacewa shine yayi menene? Ya rama wannan azumin, shine abin da ya fi dacewa. Amma ga wanda ba zai iya yi ba, haka yanayin sa yake, to a nan zai alfitar ne. So da waɗannan fatawa malamai suke cewa yana halatta ka ajiye azumin, amma da sharadi sai kishirwar ta faru sai ka ajiye. Amma ba wai tsammanin wara buka ustazu ya ƙi noma dan zakka ba. Shine kawai kai, ai fa ban yi suhur ba, ban yi buɗe baki ba, kawai sai mutum ya ce a'a, ba zan iya ba, sai ya ajiye. A nan suka ce kuskure. Idan ya faru a jahilci, muna fatan Allah ya yafe maka. Amma dai abin da ya dace, sai kishirwar ko yunwar ta faru sai kaga za ka cutu, sai ka ajiye, kamar yadda ya faru da sahabbai, kishirwa, suna halin tafiya, aka gaya manzon Allah ya ajiye azumin, sai ce su ma su ajiye, kamar yadda ya faru a cikin hadisin Muslim rahmatullahi alaihi. Amma kuma ta zarce da ai sahabbai sun yi azumin wisal. Gashi nan a cikin Fathul Bari kusan hanyoyi guda 13. Shine wisal, tazarce. Idan kai buɗe baki yau, to gobe sai ka yi tazarce, ka ƙetara, na'am, buɗe baki. Idan kai sahur yau, sai ka ƙetare buɗe baki da ke zuwa, ka ƙetare sahur, sai buɗe baki na gaba sai ka yi. Sun yi wannan irin azumin a wancan lokaci, ya halatta gare su. So kaga kenan ashe rashin gwadawa ba dalili bai na cewa ba za ka iya ba, sai dai in ka gwada. Sai ka gwada sai ga Allah ta'ala ya taimake ka. Ala ayi hali, idan kuskure yasa ka ajiye ko kishirwa din, ba ma fatan ya zama akwai kafara a kanka, sai dai karama abin da ya faru. Idan kuma yanayin halittar ka ba za ta iya yi ba, to a nan shine ake alfitar. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga sai mu hakura saboda lokaci ko? Na jiya mun dakata kan aya ta 117, badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A yau za mu tashi aya ta 118 insha Allah ta'ala. Wa qala alladhina la ya'lamuna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na'am. Wa qala alladhina la ya'lamuna, alladhina la ya'lamuna, wanda ba su sani ba, ba su da ilimi, kalu, sai suka ce, laula yukallimuna Allah, ina ma da Allah ya zo ya mana magana, aw ta'tina aya, ko kuma ya turo wata aya. Sai Allah ya ce kazalika, kamar haka, qala alladhina min qablihim, waɗanda suka rigaye su suka faɗa, mithla qawlihim, Hassan da Husaini maganarsu, tashabahat qulubuhum, zukatansu na kama da juna. Kadi bayyana ayat, Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi, li qaumi yuqinuna, ga mutane masu yaqini. Ni da ku Allah ya samu a cikin su. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake faɗa, shine cewa al-yahudu Wan nasara sun kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya kawo musu aya, ko kuma ya sa Allah ta'ala ya zo ya musu magana, ya tabbatar musu cewa shi ya aiko shi, ko kuma ya turo annabin da wata aya daga cikin ayoyinsa, wato mu'jiza daga cikin mu'jizozi da suke bayyana cewa wannan annabi ne na Allah subhanahu wata'ala. Shine sai Allah ya ba su amsa da wannan aya da cewa wa qala, sai ya ce, bi ma'ana sai suka ce, alladina, waɗanda, la ya'lamuna, bi ma'ana alladhi laysa indahum ilmun, laysu min ahli ilmi, waɗanda babu ilimi na hakika tare da su. Me iya yiwa sun yi karatu, amma karatun ba na tsira ba ne tare da su. Shi yasa Allah sai ya kora ilimin, saboda ilimi bai zama ilimi sai ilimin da aka yi aiki da shi. Da wannan Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa ya dake cewa al-ilmu al-khashiya, bi ma'ana al-ilmu huwa al-khashiya. Hakikanin ilimi shine a samu mutum yana kwatanta bin dokokin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya kulla alaka tsakanin ilimi da jin tsoronsa. A shikenan ana tsammanin duk lokacin da mutum yake so zama mai ilimi, to a ga ayyukansa suna dacewa da ilimin da yake koya ko yake koyarwa. Babu wanda yake ma'asumi, zai iya kuskure, amma kwatanta daidai nan su suka fi yawa akan abin da zai kuskure. Kuma ya zama a kullum ana samun ci gaba ne a cikin kyautatawa, ba kuma baya ake koma ilimi yana karuwa ba. Don haka tare da cewa al-yahudu suna da karatu, amma nan sai aka kora karatunsu don ilimin bai musu amfani ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, aka ce wa qala alladhina la ya'lamuna, wadanda la ya'lamuna, ba su da ilimi, suka ce laula yukallimuna Allah, me yasa Allah ba zai mana magana ba? Suna so Allah ta'ala ya zo ya musu magana bi tasdiqi rusulihi, dan gaskata manzanninsa. Shine in ya turo annabi sai ya zo ya yi magana, ya ce don Allah na roƙe ku karɓi abin da annabin nan ya zo da shi. Kamar yadda Banu Isra'ila suka ce hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah ta'ala ido da ido. Sai suka yi wannan magana. Auta atina aya, ko ya zo da aya. Kaga sun ce Allah ya musu magana. In ba zai musu magana ba, wannan shi ake cewa ta'annuti. Auta atina aya, ko ya zo mana da aya, wannan kuma shine al-inad, wato irin yanayin taurin kai da girman kansu. Tambaya biyu suke: ko ya zo ya yi magana ko kuma ya kawo aya. Magana da suke so Allah ta'ala ya yi, ya yi ko bai yi ba? Ga Qur'ani na. Wa in ahadun min al-mushrikeena fa ajiru hatta yasma'a kalam Allah. A shi kenan maganar Allah, Allah ya riga ya yi. Kuma a ƙarfin hujja, maganar da aka rubuta ta da wanda aka faɗa a baki, wanne ne dalili? Wanda aka rubuta shi ne dalili. To Allah ta'ala ya turo Qur'ani gare su, amma suna buƙatar ya zo ya yi magana, bayan ku a dalilin kafa hujja abinda aka rubuta aka tabbatar shi yake zama hujja mai ƙarfi fiye da abin da baki ya faɗa. Da wannan Ibn al-Wazir rahmatullahi alayhi ke cewa ko a wajen malaman musulunci ba a cika kama mutum da maganar da ya faɗa ya yi ta da ka ba haka, sai a ce in akwai shubuha sai a ce me kake nufi, saboda ba kullum bakinka yake dacewa da abin da zuciyarka ta kulla ba. Amma a wajen rubutu ya ce ana ke samun ƙarfin hujja, don kai ka rubuta ka karanta, in akwai gyararraki kai ka kuma sanya hannunka a jiki ce ka amince. So rubutu ya fi zama ƙarfin hujja da ba sai an tsananta tambayan ka me kake nufi ba. Amma inda baki ne za a baka uzuri a ce maganar kan nan ta kawo matsala, me kake nufi da ita? Tare da Allah ta'ala ya turo musu Qur'ani, amma suna tambayan Allah ya musu magana ko bayan ga magana. Shi yasa dukkan annaba da Allah ta'ala ya turo haka aka yi ta ba su wahala da irin waɗannan halaye na waɗanda suke kafurai. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Aw ta'atina aya, ko kuma aya ta zo mana. Anan aya din ita ce fa'ila, shine aya ta zo da kai. Babu wani annabin da Allah ya turo ai da bai da aya. Annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafi girman ayarsa shine Qur'ani, saboda Qur'ani kuma yayi tahaddi, ya kalubalanci dukkan mutanen duniya, musamman Laraba masu fasaha, in sun isa su kawo kwatankwacin sun gagara, su kawo kwatankwacin ayoyi 10 sun gagara, su kawo kwatankwacin ma a sura 10 sun gagara, su kawo koda kwatankwacin sura ɗaya ne sun gagara. Ga tahaddi nan a Bakara, ga shi a cikin Suratu Hud, ga tahaddi cikin Suratu Yunus, ga tahaddi cikin Suratu Isra. Duk waɗannan Allah ya musu tahaddi aya ɗaya bayan ɗaya sun gagara. Har ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira.
Wannan Allah ya toshe ƙofa, ashe ya musu ƙalubale. Kuma na biyu, babu annabin da ma Allah ya taɓa turowa da bayi da aya, saboda aya ita ce mu'jiza. Annabin mu ya zo da Qur'ani na ɗaya da kuma ayoyi da yawa. Annabi Musa ya zo da ayoyi, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Annabi Isa ya zo da ayoyi, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Annabi Salih ya zo da aya, hadhihi naqatullahi lakum aya. Babu wani annabin da ya zo da wanda Allah ta'ala bai bashi mu'jiza ba. Amma ka'ida ce ta wanda bai son gaskiya, duk inda aka kure shi da hujja, to sai ya nemi wani uzurin da ba uzuri ba ne ya bayar dan yayi me, dan ya tsira. Dole sai ya nema. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana mana da cewa waɗanda kalmar gaskiya ta tabbata a gare su, duk ayar da ta zo ba sa imani da ita. A ran ma cikin suratu Yunus, aya ta 96 zuwa ta 97, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle ne waɗanda tabbar Allah, kalmar Allah ta tabbata akan su, ba sa imani. Duk ƙarfin hujja da suka gani, ko a Qur'ani ko a sunna ko a cikin halittun Allah, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun, duk waɗannan ayoyi makancewa suke yi. Ya isa yana maka cewa inda shiriya kowa yake samu, da Stephen Hawking da ya mutu recently ya dace samu shiriya, irin binciken da ya a cikin halittar sammai da makamantansu. Amma duk da wannan da ya kammala sai ya ce babu Allah. Ya faɗa a 2014 babu Allah, a 2018 Allah ya ɗauki rayuwarsa, Allah ya ce mana babu Stephen Hawking. Waye ga bayan wani? Shi yasa duk karatunka na zamani da gogewarka, idan Allah bai kaddara shari'a da mutum ba, baya samun shari'a. Shi yasa ya ce la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Kowace aya idan Allah ya turo musu, ba za su yi imani da ita ba, duk yadda aka yi ko yaya. Kuma ko da Allah zai zo ko zai turo mala'iku su musu magana, ba za su yi imani ba. A ran ma duba cikin suratul Araf ko walau annana nazzalna ilayhim malaikata wa kallama.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Suratul An'am ko A'raf? An'am, yawwa, shi yasa na ƙara tambayan kaina. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, Allah ya ce da za mu sauka musu da mala'iku. Akwai hujjar da ya wuce a turo maka mala'ika? Wa kallamahumul mauta, matattu su musu magana. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan aw qibla ala ikhtilafi qira'at. Muta da komai da komai ya zo ya musu magana, gini yayi magana, mota ta yi magana, bishiya ta yi magana, dutse yayi magana, hatta rigar su ta musu magana. In za su ci tuwo ya ce musu Allah ne ne, komai ya musu magana. Ma kanu li yu'minu, Allah ya ce ba za su imani ba, walakin na aktharahum yajhalun, yajhalun, saboda mafiya yawan su yajhaluna, jahilai ne. Kaga a nan Allah ne ya tabbatar da jahilci na san rai, sai ya ce duk hujjar da aka ba su, inda ba su yi niyan karɓa ba, ba sa karɓa. Shi yasa duk ƙarfin hujja, idan mutum bai da niyyar shari'a, to zai musu. Kowace hujja ka bashi a Qur'ani ne ko a hadisi ne, duk abin da ka bashi, in dai bai da niyyar shari'a, to sai aka kama uzurin da ba uzuri ba ne ya kafa maka hujja da shi. Shi yasa suka ce laula yukallimuna Allah, to Allah ya zo yayi magana mana. Allah ya ce ba ma shi ba, ko me in zai musu magana ba za su yadda ba. In ba haka ba, a gidan wasu ana haifan ɗa a jikinsa da sunan Allah. Auta atina aya, kuma ga ayoyin Allah subhanahu wata'ala sun zo musu, suna tare da fiyayyen halitta, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza a Madina, ayoyi da yawa sun gani. Allah ya ce kazalika, kamar haka, ishara ne iya tabbatar da maganar baya. Qala alladhina mithla qawlihim qala alladhina min qablihim, haka suka faɗa wanda suke gabaninsu, su ne iyayensu da kakanninsu al-yahudu wa nasara. Yadda 'yan zamanin manzo Allah suka faɗa, ai iyayensu da kakanninsu da kakannin iyayensu haka suka faɗa, mithla qawlihim, Misalin irin magana su, Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu suna kama da juna, wanda abin da kafiran shekara 10,000 suka faɗa haka na bayi su ma suke faɗa, tare da kuma babu inda suka yi magana da juna ko suka yi mitin tsakaninsu ma akwai karnunnuka da yawa, amma abin da wancan suka faɗa haka wannan suka faɗa. Shi yasa cikin suratul Zariyat aya ta 52 zuwa ta 3 Allah ya ce kamar wasiya ake musu ne, kazalika ma atal ladina, bismillah.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Wannan ayoyi biyu na cikin suratul Zariyat ta 52 zuwa ta 53 su suke fassara wannan saƙon. Allah ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin, kamar haka ne babu wani manzo da zai zo musu illa qalu, face sun ce sahirun, dan sihiri ne, au majnun, ko mahaukaci ne. Ai sun ga manzon Allah mu a cikin suratul Qalam, Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya karanta Qur'ani suka ce waƙa ne. Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Kaga shine tashabahat qulubuhum, kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Abinda waɗancan suka faɗa, wannan ma Allah ya ce shi suke faɗa. Shi face sun ce illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ya yi tambaya irin ta inkari, ta mamaki gare mu, ba dan shi yana mamaki ba. Sai ya ce atawasau bi, shin suna yi wa juna wasiya ne? Kai ka ce wani irin wasiya ne tsakaninsu irin waɗanda suka wuce shekara 10,000 suka yi wa ne yanzu. Shin wasiya ne tsakaninsu? Kawai mutane ne masu ƙetare iyaka. Am yaquluna taqawwala. Duk waɗanda za a ga maganganun iri ɗaya ne. Da wannan magabatan mu ke faɗa, ba hadisi ba ne, ce al-kufru millatun wahida. Duk yadda ka ɗauki categories kala-kala na kafirci, za ka ga matattaran su ƙarshe ɗaya ne. Duk inda za a je an gama yawo da kai, inda dai za a rediyo, wani zai je shi tasha, wani zai je gona, in suka dawo duka kafircin za ka ga waje ɗaya tattaro. Me ake ƙoƙari a kore maka Allah ne da kaɗaituwar Allah da Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Shi ne ƙarshen duk magana ɗin. Shi yasa Allah ya ce atawasau bi bal hum qaumun am yaquluna taqawwala. Don haka Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Zukatansu suna kama da juna, akwai attashabu baina qulubihim, zukatan na kama da juna. Shekara 5,000 wasu wuce, wasu 10,000 da na yanzu, maganganun iri ɗaya ne. Yanzu ka koma shekara 100, irin tambayoyin da ake yi wa musulmai za ka ga har a yanzu irin su ake yi. Irin shirkar da Ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya yaƙa, idan kana karanta takardun su ga har a yanzu wanda suke inkarin samuwar Allah a ƙasar Hausa irin wannan argument da suke kawo, kuma akan su yi magana da kuma an kai su har bango babu hujja, amma sai mutum ya yi shiru, sai kuma ya ɗauko wata dabara ko zuƙi ta malle don ya yi mai don ya nemi hanyar tsira. Allah ya ce kadi bayyana ayat, a gaya musu mun riga mun bayyana. Kadi wannan littahqiq ne. Bayyana, kalman bayyana daga bana ne, bi ma'ana zahara ala wazani fa'ala. Bayyana ai azharna, mun riga mun bayyana ayat, duk ayoyin da ake buƙata. Babu wata mu'jiza da ake buƙata da ba bayyana ta ba. Dukkan annabawan da Allah ya turo sun zo da mu'jizozi kala kala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da mu'jiza kala kala, ya ba da labarai kala kala, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da labaran wanda yake tabbatar maka cewa wahayi ake masa. Ya zo shi bai koyi karatu da rubutu ba, ya zo da Ƙur'anin da ya zama gagara ba ɗau a duniya. Babu yadda za a yi wanda bai je makaranta ba, bai koya ba, bai iya ba, kuma ya zo ya faɗa ya dace, ya zama kimiyya a yanzu na tabbatar da abin da ke faɗa ko ba ta kammala ba. Duk wannan ne yana maka gaskiyar annabtansa. Ɗauki irin ayoyin mitosis and meiosis, cell division, a cikin suratul Mu'minun: wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan. Duk waɗannan ayoyi ne. A yanzu bincike a cikin embryology ake riskan abin da ya riga ya karantar a shekara 1400. Biometrics, Qur'ani ya yi magana a kansa. Duk inda za ka je ana son gane identity daga sai a ɗauki biometrics ga ko ba ka ake ba, fingerprint ake ɗauka. Qur'ani ya yi magana a kai. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ga cikin abubuwa da dama da za ka yi tinƙaho a yau a duniya, zai ga duk waɗannan ayoyi ne, mu'ujizat ne da ke tabbatar da sabon annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne.
Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi li qaumin, ga mutane, yuqinuna, masu yaqini. Wanda yake bayyana maka cewa ashe imani yana karuwa ga mai imani. Idan kana da imani, to sai ga Qur'ani yana ƙara maka imani. Wanda bai da imani, an karanta hujjar, maimakon ana jawo shi, sai ƙara shiga jeji. Yasa ya ce da qaumi yuqinun, da mutane masu yaqini, ko ilmul yaqini, ko ainul yaqini, ko haqqul yaqini, duka yaqini ne. So duk wanda ke da yaqini a waɗannan matakai, ayoyi na Allah subhanahu wata'ala suna ƙara masa imani. Jirgin sama kawai in ka shiga, ana tashi, idan ka ga wasu abubuwa na mamaki sai ka ce Allahu akbar. Kai imani yake kara maka, saboda mai dalili? Ka san Allah ne yake riƙe shi. Amma wani na gefen ka, shi bai da akwai Allah ba. Ana magana sai ce, "Kai, this pilot is expert." Shi level of imaninsa kenan, pilot da sani. Amma kuma za ka iya gane cewa shi kansa bisa ga ɗabi'a tasa, ɗabi'iyya tasa na tabbatar maka akwai Allah. Inda jirgin zai shiga halin kakanika yi, to za ga ya fara "Oh my God, oh oh," yana auna. To sai an sauka kuma sai koma maganar da wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Inda suna damuwa, to za ka ga bisa ga fitrarsu tana tabbatar da akwai Allah, saboda a lokacin da suka shiga halin kakanika yi, to Allah suke tunawa. Wannan ya faru, wani jirgi ne mai faɗuwa, da kyar aka Allah ya taimaka, saboda yanayin weather, ana ruwa, ya tashi ya bar garin, aka tafi wani gari ne a cikin sama kamar zai faɗi. Duk jirgin wasu suna bayan gida, wasu suna fitsari, wasu suna suma, amma kowa Allah yake kira, mai kiran inna lillahi, mai la ilaha illallah, mai wayyo Allah da yi. Da Allah ya taimaka, a nan Najeriya ya faru, da Allah ya sa aka sauka lafiya, ana sauka wanda da yake ya Allah, Allah taimake mu, ana sauka sai ce, "Kai, pilot ɗin nan ya iya." Amma san da aka sauka, da Allah ko ne taba shiga rikici ke cewa wayyo pilot taimake mu? Shi ma ta kansa yake yi. A lokacin da muke damuwa, ko mutum bai dada Allah ba, za ka ga in ya shiga wani fitina, to za ka ga ya tuna akwai wani Allah. Sai dai idan ya fita ya koma zuwa ga dabararsa, amma a halin jarrabawa ba wanda jirgi zai shiga hatsari ya tuna wani abu ba Allah, babu shi. Ko bai da akwai Allah ba zai tuna, to yanzu za a kira wani abu kuma Allah zai kira. Allah ta'ala ya kara mana yaƙini. Na'am.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna haƙiƙa mu arsalnaka, mun aike ka, bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai bushara ga wanda ya bi Allah akwai aljanna, wa nadhira, kana gargaɗi ga wanda ya saba wa Allah akwai wuta, wala tus'alu, ba za a tambaye ka ba, an ashabil jahim, akan ma'abuta wutar jahim. Wannan aya, inna arsalna, haƙiƙa mun aike ka, ka ɗin nan damirun yaudu ila Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai inna arsalna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aiko annabi Muhammadu. Shi Allah yake magana akai, don shi Allah ta'ala ya ɗauko zuwa gare mu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya aiko shi zuwa gare mu bil haqqi, da gaskiya. Menene al haqq a nan? Al haqq a Qur'ani yakan zo da ma'anoni da dama. Wani lokaci al haqq yana iya zuwa da ma'anan Qur'ani. Har ma za ka iya ba mu aya ko da cikin suratul Nisa'i: ya ayyuhan nasu qad ja'akum al-haqqu min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Ya ayyuhan nasu qad ja'akum al-haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama
يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم
Ya ɗauko wata hanya, na ce a'a rama mu bi dai, sai ce oke ya gane, sai da shi yasa babu inda za ka zama ɗan gari ka ji daɗi kamar Ƙur'ani. Ko Abuja mutum ya sani cikinta da wajen yana tuka ka a mota akwai daɗi. Duk inda ka sai ce ba akwai da za mu connecting nan gaba. To bare Ƙur'ani. Allah ta'ala bai da mu yan gari a Ƙur'ani. Inna arsalnaka, haqiqa mun ayyuka, bil haqqi, da gaskiya. Yakan zo alhaq da ma'anar Qur'ani kamar yadda ya ja mana a wannan aya din. Yakan zo alhaq da ma'anar musulunci kamar yadda Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Alhaq ana yana fassara musulunci din ne. Mafhum? Tayyib. To da a nan sai Allah ta'ala yake cewa kuma yakan zo da ma'anar alhaq manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkanin su abu ɗaya ne, da musulunci da manzon Allah da Qur'ani ba bambanci. Ba da ma kai da Qur'ani ba kai da musulunci gaskiya ba ne, ba kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin Allah ba ne. Duk wanda ya da Annabi Muhammad gaskiya ne, to kuma zai shiga musulunci zai da Qur'ani. Sannan duk wanda ya shiga musulunci, musuluncin bai zama musulunci sai ya yi imani da Qur'ani, kuma sai ya bi Annabi Muhammad. Al'amura uku ne ba dama ka yi ɗaya sauran baka bi su ba. Dole ne in ka riƙe ɗayan to biyun da kansu dole sai ka yarda da su. Na'am, jazakumullahu khairan. So daga waɗannan abubuwa guda uku wajibinka ne dole idan kai da ɗaya sauran sai sun shigo cikin guda biyu sai sun shigo. Don haka a nan da Allah ya ce inna arsalnaka bil haqq, tafsirin Ibn Abbas shine inna arsalna Muhammadan bil Qur'an. Mu muka aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Qur'ani. Anan Qur'ani shine al haqq, saboda dukkan Qur'ani babu wani abun da ke cikin sa in ba gaskiya ba. Shi yasa Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Wanda yake tabbatar maka Qur'ani dukkaninsa daga farkonsa zuwa ƙarshensa babu kuskure. Shi yasa har yanzu a Qur'ani ba mu da wani new version ko final version ko kaza. Qur'anin ɗaya ne daga shekara 1400 da yan kai har zuwa yanzu, guda ɗaya ne a hannunmu a duniya. Kuma babu wani wanda muke buƙata ya zo ya yi amending, babu wani revised version nasa, bare ma a samu revised standard one. Shi kadai ne, kuma ba mutumin da isa ya zo ya ce zai gyara wani ba cikin sa. Mafhum? Tayyib. Kaga wannan ma mu'jizan Qur'ani ne, duk waɗannan shekarun babu wani abin da aka canja a cikin sa. Don haka mun aike kamar manzon Allah bil haqqi, da gaskiya. Dalilin saukan wannan aya, sahabbai sun kewa manzon Allah kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, suna cewa Yahuda sun ki imani da kai manzon Allah, ga Banu Qainuqa, ga Banu Quraiza, ga Banu Nadir. Law anzala Allahu ba'sahu ala yahudin la amanu. Inda Allah zai turo bama bamai akan Yahuda, ai da sun yi imani. Da za a musu azaba irin yadda aka mutanen Annabi Lutu, ai da sun yi imani. Suna gaya manzon Allah, sai Annabi Allah ta'ala sai turo masa wannan aya cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Mu mun aiko ka bil haqqi, da gaskiya, bashiran, ba wai da azaba kawai ka zo ba, ka zo bashiran, da bushara ne. Amma a nan bushara huwa al-ikhbaru bima yasurru al-insan, gaya wa mutum abin da zai faranta masa rai shi ake cewa bushara, glad tidings, abin da ake congratulating mutum, ko a ce a'a ka samu abin da kake nema, ko jarabawanka yayi kyau, ko promotion da kake nema ka samu, ko kuma sunanka ya fito cikin masu tafiya aikin hajji fi sabilillahi, ko abin da ya kama da wannan, ko a zo a ce iyalinka ta sauka lafiya babu wani damuwa. Duk waɗannan labarai ne da ake gaggawan faɗa. To kalmar bushara shine gaya wa mutum abin da yake so ya ji zai faranta masa rai. Nadhira kuma daga al-inzar ne. Inzar kuma shine gargaɗi, shine al-ilan bima la yasurruhu, bi ma'ana al-ilan bima yasu'uhu. Gaya wa mutum abin da zai bakanta masa rai shine me? Shine inzar, gargaɗi. To duk annabin da Allah ya turo ya aiko shi ne bashiran, mai bushara ga duk wanda ya bi Allah, ya yarda da littafin da Allah ya turo, ya imani da annabin da Allah ya turo, zai tafi aljanna. Wa nadhira, yana mai gargaɗi ga wanda ya saba wa annabinsa ko ya ki imani da littafin annabinsa, zai je wuta. To shine inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Mun aiko ka annabi da Qur'ani, kana bushara ga wanda ya bi Qur'ani zai je aljanna, ga wanda ya saba wa Qur'ani zai je shi wuta. Wannan shine ma'anar ayar. Kuma wanda yake bayyana mana dukkan mai wa'azi idan baya hada waɗannan ɓangare guda biyu, to akwai matsala a wa'azinsa. Shine wata ran wa'azin ka zama bushara ne, za a yi dariya, za a yi raha, a ba da labarin aljanna, a gaya maka akwai hurul ini, Hurul aini fi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at. A baka labarin ni'imomin aljanna, a gaya maka irin yadda zaka more a aljanna. To wata ran kuma aka zo sai a baka labarin wutar jahannama. To kullum haka ake son wa'azi ya zama, shine bainar raja wal khawf. Ya zama akwai raja, wata ran a maka wa'azi sai ka ji kaman aljanna za a shiga, wata ran kuma ka ba da labarin wuta sai ka ce kai, za a tsira kuwa? To shine wa'azi. Amma in kullum wa'azin ka zama labarin aljanna ne, malamai suka ce za ka sa mutane kasala, har ma su daina bautar Allah, su gane kowa dan aljanna ne. Shi yasa manzo Allah da ya karantar da Mu'adh bin Jabal a hadisin Bukhari sai ya ce la tubashshiruhum fayattakilu. Kar ka gaya musu saukin aljannan da ke shi, wannan hadisin zai sa jikinsu ya mutu, kowa ma ya ce to ai ko ba aikin ba ma za a shiga. Sai ce kar ka musu bushara da wuri. In kuma wa'azin ka ya zama kullum aka zo wuta ne, babu labari sai jahannama, sai sa'ir, sai laza, sai girman haƙorin ɗan jahannama, sai kuma yadda wuta ke ƙugi, tana da linzami 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000, mutane su zama suna ta mutum ya zo ya ci wa'azi ya samu cutar hypertension, high blood pressure. Kullum wa'azin daga an zo sai a ce kai kullum labarin wuta, wa'azi bai yi ba. Wata ran aka zo sai a ji aljanna, a yi ta dariya, ya lafiya lafiya. Washe garin aka zo kuma sai a buɗe labarin jahannama, sai ga mutum yana gyara zama, shi kansa yana tunanin kai, ya ma manta da cewa yana azumi a kona mai suna buɗe baki. To shine wa'azi, bushara da gargaɗi, a riƙa yi duka biyu. In busharan ne sai jiki ya mutu da yawa, in kuma kawai kullum buɗe wuta ne sai kowa ya ci tsammanin shiga aljanna. Kawai ka ce kullum wa'azinka labarin wuta, girman mala'iku da suke gadin wuta ne da irin gudumar da ke hannunsu. Kullum aka zo gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wa ad'u thuburan kathira. Ai ta baka labarin abincin ɗan wuta har a gama Ramadana, sai ka sa duk jama'a su cire tsammanin shiga aljanna, saboda kawai wuta suke jin labari. Amma yau in muka kira aljanna, gobe sai mu kira wuta. Jibin aka kira neman aljanna sai a kira kuma azabar wuta. In aka kira imani sai a kira kafirci. In aka kira bin gaskiya sai a kira bata. In aka kira imani sai a kira kafirci da munafurci. In aka kira falala kuma sai a kira azaba. In aka kira rahama sai a kira uquba. To shine wa'azi, sai ka riƙa jin kowanne aka taba sai ka gyara zama, wani ka yi murmushi, wani kuma ka shiga halin kakani kayi. To haka annabawa suke wa'azi. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran aljanna wa nadhira wuta. Kuma duka annabawan da Allah ya turo aran ma ai su ne irin wa'azin su. Cikin annaba akwai aya wa ma nursilul mursalina.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kana an-nasu ummatan wahida.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Jazakumullahu khaira. Ƙara ma ba mu misalan ayoyi guda biyu. Farko cikin suratul An'am Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina. Ba mu aiko manzanni ba sai dai bushara da aljanna da kuma gargaɗi da wuta. Kaga manzannin da Allah ya turo shine siffar wa'azin su. A kira aljanna, a kira wuta, a kira ni'ima, a kira azaba, a kira imani, a kira kafirci, a kira tausayi da jinkai, a kira mugunta da kuma abin da ya kama da wannan. Duka waɗannan suke da maka shine gogewa wajen iya wa'azi. Inna arsalnaka da sahabbai suke cewa manzon Allah kan ai da Allah musu azaba irin wanda yau kaza, da Allah ya sa law anzalallahu ba'asahu ala al-yahudi la amanu. Suna ta maganar azaba, sai Allah ya ce ba da wannan muka aiko ka ba, mun aiko ka da abu biyu ne, da bushara da gargaɗi, ba kawai azaba kake magana akai ba. Kuma sai aka fara gabatar da busharan ma akan gargaɗin, saboda mutumin da zaka faɗaitar da shi ya bi Allah akan ni'imar aljanna shi aka fi so gabanin ka faɗaitar da shi da bin Allah da azabar wuta.
Wanda zaka kwadaitar da shi ya bi Allah don Allah ne ya fi akan wanda zaka sa ya bi Allah da ya ga bala'i ko ya ga azaba ko kuma ya ga kawai inna na haba yadda ya iya. Shi yasa kullum ana fara gabatar da bushara, dan da shi addinin ya zo da rahama ne. Kuma Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim. Kalmar tusal a nan fi'ili ne mudari'i, amma na mabniyun ala al-majhul, lam yusam fa'iluhu, ba kira fa'ilin ba. Sai aka ce wala tusalu, ba za a tambaye ka ba. Wa kenan? Bi ma'ana wala yus'alu rasulullahi, ba za a tambayi manzon Allah ba akan an ashabil jahim. Ashab daga kalmar sahibun ne guda ɗaya, ashabun ala wazani af'alun, sahibun ala wazani fa'ilun. So annabi ba za a tambaye ka akan ma'abota wuta ba. Abinda wannan aya ke nufi shine cewa duk annabin da Allah ya turo za a tambaye shi akan ya isar da sako ko bai isar ba, amma ba za a tambaye shi akan mutum nawa suka yi imani da shi, mutum nawa ne ba su yi ba. Don abin da ke wajibi akan annaba shine isar da sako, amma shiriya kuma ta Allah ne subhanahu wata'ala. A tsaga zuciyar mutum a sa gaskiya, ba wanda ke da iko sai Allah ta'ala. Shi kadai yake da iko ya shirya da wanda yake so. Shi yasa Allah ya ce wa annabinsa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Su annabawa suna hidayatul bayan, za su bayyana maka hanyar gaskiya daki daki ka ji ta, amma su tsaga zuciyarka su sa gaskiya ba za su ba ne, na Allah subhanahu wata'ala ne. Su dai kawai akwai iya bayani da gamsar da kai da hujja. Shi yasa sai ka ce annabi ba za a tambaye ka akan ma'abota wutar jahim ba. Na'am, me dalili? Saboda isar da sako ne naka, ma ala rasuli illa al-balagh. Babu abun da ke ga annabi ko manzo sai isar da sako. Don haka ko mai wa'azi a yau in ya isar, ya isar, ya wadatar. Annabi ya faɗa cewa ya atin nabi wa ma'ahu rajul, ya atin nabi wa ma'ahu rajulai, ya atin nabi wa laysa ma'ahu ahad. Akwai annabin da zai zo gaba ga Allah, duk duniya babu wanda ya imani da shi, har ya zo ya yi wa'azi ya koma ga Allah babu wanda ya imani da shi, kuma Allah ba zai rage masa ladansa ko ƙwaya ɗaya ba, don haƙƙinsa shine isar da sako ba shari'a ba. Annabin Nuhu alaihi salam ya zo ya yi wa'azi shekara 950. Wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Amma mutane 80 suka yi imani da shi, wata riwaya 12 ne. 12 ka ɗauka duk wa'azin shekara 80 ana da gudan wa'azi sai a samu guda ɗaya imani da Allah. Duk 80 years mutum da yake imani. A duk wani annabi, duk fasahar annabi da wa'azi, a shekara 80 ɗaya ake samu. Shi yasa Allah ya ce wala tusalu an ashabil jahim. Ba za a tambaye ka dan wani ya ki bin gaskiya daga wa'azin ka ya tafi wuta ba. Jahim sunan wuta ne daga cikin wuta, wutar da sashin ta ke kona sashi. Jahim sunan wuta ne, sa'ir sunan wuta ne, laza sunan wuta ne, jahannama sunan wuta ne, sakar sunan wuta ne, duka sunayen wuta ne. Yadda ka san aljanna suna daban-daban ne, akwai firdausa, akwai jannatul ma'awa, to ita ma wutan kala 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 ne. A cikin wutar akwai wata wutar, wuta na tsoron wuta. Akwai wutar da suke addu'a Allah ya kare su daga fitinar makwabtansu wuta. Allah ta'ala ya shirye mu, Allah ya kara mana imani, Allah ya kare mu daga wuta. Na'am.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Walan tarda anka al-yahud, al-yahud ba za su taɓa yarda da kai ba, walan nasara, haka nasara, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addininsu. Kul, ka ce musu, inna hudallahi huwal huda. Shiriya ta Allah ita ce shiriya, ba wai abin da kuke iddi'ai ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, amma idan har ka bi son ransu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na gaskiya, ma laka, baka da shi, min Allah, daga wurin Allah, waliyyin, wani wanda zai amfanar da kai, Wala nasirin, ko mai tunkuɗe maka cutarwa. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas da Mujahid ibn Jabr rahmatullahi alai da Qatada ibn Di'ama ibn Qatada da Imam Muqatil rahmatullahi alaihim suka ce, shine Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, yanayin jinkansa da tausayi ya sa yana kyautata mu'amala, yana kusantar Yahudu wa Nasara kullum. Me manufar? Don su gane kyan musulunci su musulunta. Yana kyautata musu a mu'amala, yana taimakon su da dukiya idan yana da abin da zai ba su, idan za a cutar da su yana ƙoƙarin kare su daga cutarwa. Ya musu ababe da dama da Bahaushe ke cewa goma ta arziki. Da suka ga wannan suna yi, sai suka fara masa gulma, suna cewa, "Kai, kun ga Muhammadu bai yana son addinin mu, da sannu sannu zai shiga." Shi burinsa su gane su shiga, su kuma sun ɗauka wai addinin su ne ya burge shi yake kyautata musu. Kaga abin bai, saboda ɗabi'a sai yana so ya ga kowa ya samu shirya. In ma wani ya tabbata ya halaka, abun yana damunsa, har Allah na cewa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ka kusa ka halakar da kanka saboda ba su zama masu imani ba. Shi sha'awarsa kowa ya tsira. Saboda me? Saboda aikinsa na farko bushara ne gabanin gargadar. Mutum ɗaya ya shirya ya fi son ya shiga shirya shiga aljanna da ya tafi wuta. Shi yasa wannan aikin musulmi kenan. Jarumi shine mai kiran mutane su shiga musulunci don su shiga aljanna. Amma idan ka ɗauki wani shortcut, kana ganin kai ba da'awa za ka musu shiga musulunci ba, wannan kuma ya zama kana da lalaci. Amma abin da Annabi ya ƙarfafa shine kira su su gane addinin su shiga, wajen da'awarka, wajen mu'amalarka, wajen gaskiyarka, wajen amanarka, wajen adalcinka, wajen tausayinka, ya zama ka yi setting wasu examples wanda duk wanda bai gane addini ba zai gane addinin dalilin ka shiga addininka. So wannan sai ya sa Annabi yana ta kyautata su, kuma suna gulma, suna cewa yana so ya shiga addinin su. Sai Allah ya saukar mata wannan aya, ya ce walan tarda ankal yahudu. Walan a cikin magana mafi inganci tana iya korewa har abada, shine har abada ba za su yi imani ba. Walan tarda, ba za su yarda da kai ba, daga radiya ne, ba za su yarda ba an ka gare ka al yahudu yahudu wan nasara da nasara, hatta tattabi a millatahum, har sai ran da ka bar addinin ka zo ka shiga addinin su. Wannan shine ɗabi'ar su ila yawmin kiyama. Idan Allah ya baka matsayi, za su iya maka fadanci, za su iya kyautata maka, za su iya yabonka, amma har ga Allah a zuciyar ba haka ba ne. Kadi badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wannan da suka na maka kiyayya kuma a maganganun su, to abin da yake cikin zuciyar ma ya fi haka muni. Wannan ke sa ko jarida kake karanta ko social media, za ka ga level of adalcin da Allah ya ba wa musulmi, wanda ba musulmi ba ya iya wannan adalcin. Sai ka ga kai kana ma magana ko kana comment kana kwatanta adalci, amma wani ya ki duk abin da aka kira musulunci, in dai musulmi ne, to ko menene sharri ne. Za a ga wata mutane wani lokaci babu ko da element na fairness ko da justice na magana babu kwata-kwata. Abin na da alaka da musulmi ne, yana da alaka da kaza, to dukkan abin sharri ne. Za ka ga hatta kai akwai abin da ma ba za ka iya yi ba, amma su za su iya maka, za su iya wa addininka, za su iya yi wanda ma ya jingina zuwa ga addinin naka. Kuma duk abin da ke da alaka da addini a wurin su shi kauyanci ne, ba sa yaba abin da ke da alaka da addini. Shi yasa Allah ya ce hatta tattabi'a millatahum, ay hatta tattabi'a dinahum. Kalmar hatta harful ghaya ne, harful lil ghaya, shine wato ba zai taba faruwa ba har sai ka bi addinin su su yarda da kai. A wurin malaman Basra, inda basriyin, idan ka ce hatta a wurin su, hatta tana sa nasaba a fi'ili mudari da kanta, shine hatta tattabi'a, sai ka ce hatta harfun lil ghaya wan nasab. Sannan millata mansubun bi ish, hatta tattabi'a ainihin kuma ish, fi'ili mudari'i marfu'un bi ish? Bil fatha, mansubun bil fatha li ish? Li'annahu masbuq bi hatta. Amma a wurin malaman Kufa hatta ba ta yi sai an samu an mudmara muqaddara, shine asalin hatta an tattabi'a millatahu. So da ka ce hatta harafi ne lil ghaya wan nasaba, sai ka ce akwai an mudmara. Tattabi'a fi'ili ne mudari'i marfu'un mansubun bi ish? Bil fatha, bi an mudmara ba'da hatta. Saboda wannan shine ka'ida a wurin malaman Kufa, an din mudmara ne sai ka kaddara tan kana li'irabi. Amma a wurin malaman Basra ita hatta da kanta take wa fi'ili mudari'i nasaba.
Mafhum? Don haka hatta tattabi'a millatahum, in dai kaga sun yarda da kai, to ka bi addinin su ne. Matukar baka bi addinin ba, to ko da an yaba maka, to yaba wannan a fatan baki ne. Shi yasa Allah ya ce iyyafaqukum yakunu lakum a'da'a. Shi yasa fadancin za a maka, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna rasula wa iyyakum wa tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tulquna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa ma yudlil faqad dhalla sawa'a sabil in yathqafukum yakunu lakum a'da'a. Wannan ayoyi akan tarihin Hatib bin Abi Balta'at, mu'amalarsa da mushrikan Makka, yake tabbatar maka su duk yanayin in dai ku kuke da iko, to za a muku fadanci. In kuma fadancin bai ci ba, to za a yaƙe ku da lafazi da baƙaƙen magana da cutarwa da komai za a iya yi shi. Amma iya wannan fa zuwa ran da za a samu fawa a kanku ne, iyaskafukum yakunu lakum a'da'a. Duk ran da aka samu iko a kanku, to magana ta kare shi. Abun tsoro da mu shine har yanzu rayuwa ba ta koya mana darasi. Mun shiga jarrabawa kala kala ba ma koyan darasi a rayuwa da dama, ba ma koya. Allah ta'ala ya samu wa'asu. Allah ya ce kul inna hudallahi huwal huda, ka ce musu shiriyar Allah ita ce shiriya, ba wai abin da ku al-yahud wa nasara kuke da awa ba. Shiriyar da Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Qur'ani da musulunci ne ita ce shiriya da. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kai annabi idan ka bi son ransu, ahwa jami ne na hawa, son rai. Ahwa'ahum a wurin Balarabe son rai yana da jami'i, amma Bahaushe guda ɗaya ne. In ka zo ka ce za ka yi jam'in son rai, me za ka ce? Ka ji araba ya ce wai soye soye rayu. Oke, ustaz ne mana. Oke, to araba ya ce ba shi wani ga wanda. A wurin Balarabe ana ce a hawa a shine jam'insa ya zama jam'u taksir. Idan ka bi son ransu min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, shine ilimi a cikin Qur'ani, bayan ilimin Qur'ani. Wannan yake tabbatar da cewa duk duniya fa babu ilimin da yake na Qur'ani. A musulunci ilimin medicine yana da amfani, na pharmacy iya da shi, na engineering yana da shi, na law yana da shi, na economics iya da shi, na komai iya da shi. Information technology yana da amfani, dukkanin su ilimi ne. Amma kololuwan ilimin da ya fi kowanne daraja a duniya shine ilimin Qur'ani. A dunkule ka ce ilimin shari'a, saboda duk ilimin duniya in dai ka zo makaho a Qur'ani, to a komai kai makaho ne. Shi yasa Allah ya ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Da wannan yasa ana ƙirga, kuskure ne a riƙa ƙirga wai waɗanda suke wai intellectuals a duniya ba a saka mahaddata Qur'ani. Yanzu ana magana intellectual, za a kira mi da za a kira wane yana da PhD, wane yana da MSc, wane gogaggen ma'aikaci ne. Ina kake ƙirga intellectuals baka kira wanda ya haddace Qur'ani ba? Don Allah yanzu wanda field zaka karanta ka zo ka zauna a nan mu riƙa maka quoting komai da kayan da arama yake. Ka duba yadda aramomi suke da Allah tarawihi da tahajjud da ka. Yanzu kai kayi adalci ka ce wannan ba intellectual mutum ba ne? Bare kuma a samu araman da zai ja Qur'anin kuma zai iya fassara da kama. Amma wai kana irga intellectuals, wai wannan ba intellectual ba. Kawai wanda ya je PhD ya yi ta reviewing asatirul awwalina, shi kai kana intellectual. Kai haƙuri kana da PhD, ni ma na goge kai da ba kai kadai ne ba. Ba mu yi adalci ba ne. Mun yi zaman tsangaya, mun san wahalar da ake sha a Qur'ani ake haddace shi, kuma mun je mun yi karatun zamani. So ashe ko ina mutum zai iya magana. Duk inda ake magana intellectual ka samu mahaddata Qur'ani, wallahi shine gaban farko. In aka samu wanda a cikin su ya san tafsirin Qur'ani, ya san qira'at na Qur'ani, ya san nasikh wal mansukh, ni a wurina su ne sahun farko a duk duniya na intellectual. Kowane mutum bayan su, in dai suka san Qur'ani ciki da waje, ba wanda ya kai su. Duk wani mutum bayan haka ne. Wannan shine ka'ida, kuma sai ka amince da wannan shine kayi wa musulunci da Qur'ani adalci. Ba yadda za a yi wanda zai je PhD a history, a sociology, a philosophy, a psychology ya zama intellectual, amma wanda ya haddace Qur'ani ne fassara, yake muku tarawih da tahajjud, yake zama a yi ta yawo da shi Qur'ani a ko ina, dan gari ne, kuma shi ba intellectual ba ne. Ba mu masa adalci ba, ko ba mu yi wa shi Qur'anin adalci yadda ya dace ba. Dole sai mun canja tunani. Su ne sahun farko. Bambancin ka da shi ko wani abu, wani lokaci ba turanci ne bai iya ba. Turanci ba yare ba ne a duniya? Shi ne yaren farko ne ɗaukaka, ba shi ba ne?
Ba shi ba ne na farko. Ya iya Larabci. Duk inda ake ƙirga international languages, Larabci na ciki. Bal ma shi ne na farko a duniya. Gabanin Turanci ma sai Faransanci tukunna. Turancin ma na uku ne a duniya. Ilimi na hakika shine na shari'a. Duk mutumin da ya san Qur'ani ya san sunna, to hujja ta kare a wurin. Ma laka min Allah min wali wala nasir. Idan ka bi son ransu nan, wanda annabi an san ba zai bi son ransu ba, sai dai an yi abin da Hausa ke cewa wai ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Sai aka ja shi hankalinsa don yayi wannan. In aka yi wa mutum kashedi kan abin da ba zai aikata ba, sunansa a wurin malaman shari'a at-tasabbut. Ana tabbatar da shi kan abin da yake kan ne. Kana azumi sai ce kar ka kuskura fa ba a yi buɗe baki ba ka sha ruwa, kuma na san ba za ka sha ruwan ba, ba renin wayo ba ne. Ina tabbatar da kai kan abin da kai imani da shi ne ba za ka sha ruwa ba sai an kira sallah ne ko kuma rana ta faɗi. Zaka idan ka bi son ransu, ma laka baka da shi min Allah daga wurin Allah min waliyyin, wani majibincin. An ce waliyi shine wanda zai ja maka amfani. To duk duniya idan Allah ta'ala ya ce ba ruwansa da kai, ba mai jawo maka wani amfani ko aljanna ya baka. Sannan kuma wala nasirin, sannan babu wani wanda kuma zai tunkuɗe maka cutarwa, shine nasirin. Shi ka'idan wali shine alladhi yanfa'uka. Sannan nasiru kuma huwa alladhi yadfa'u anka sharra, huwa alladhi yanfa'u anka ash-sharra, wanda ke tunkuɗa sharri daga gare ka shine nasirun, mai taimako. Wali kuma mai jawo maka fa'ida. To lokacin da ka bi son ran wani ka bar Allah, ba mai tunkuɗe maka cutarwa idan ta tunkare ka, ba kuma mai jawo maka fa'ida. Wani Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Lamun ɗin nan wanne ne? Wannan lamun ɗin na korewa ne ko me? Sunanta lamun tawkid. Kamar yadda inna da anna littawkid, to lamun tawkid ne. Saboda ayin kace walan tarda ankal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum, magana ta yi. Saboda an ce walan tarda ankal yahudu wan nasara yayi, amma sai aka ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, littawkid ne ake kara karfafawa. Matsayin ta ne da ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Inda an ce ghairil maghdubi alaihim wad dallin yayi a Larabci, amma sai aka ce wala dallin dan ayi taukidi, wato emphasis ne, ana ƙarfafa maganar ne. Ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi hanyar su. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi musu adalci. Yahudu wa nasara ba za su gani kuma ma musulunci ya wajabta muku yi musu adalci a cikin duk abin da kuke da iko. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi musu adalci. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.